Ku duba duk hayaniyar da suke, ba zagin Allah bai dame su ba, cikin minti ɗaya sun wuce gun. Duk wanda zai magana a cikin su baya wuce minti ɗaya ga sallama Allah, wannan da ashariyar da aka danna mai. In za su yi magana awa 10 ba za su yi ta minti 10 akan Allah ba. Za su ware awa 9 da minti 50 ko da 55 kawai ya za a kara girman Alhaji Ibrahim. Shi ne abin da yake gabansu. Amma shi Allah an sallame shi a minti 5, ba mushrikai ne kafirai ne, ka gama iya nan. To ka faɗa mushrikai ne kafirai ne ba adadi, amma yau faɗi suke. To kuma sai a sa ma ido, kaddar ma baka tare da su, sai a sa ido, kai ka kasa maganin su, wani ya zai maganin su, ka sha gaban sa ka ce ba zai ba, kuma ba tare kuke ba. In za ka iya ka yi mu gani a ƙarka tsaye da abin mu ga ya tsaya. In ka kasa mu za mu iya, bari kuma in za mu yi. In za ku iya ku tsayar, in ba za ku iya ba dole mu fito mu tsayar. Amma ba za ce kawai saboda wani mutum da gashi ne duk bulin bito da kai ba amsa abu ɗaya na ilimi tabbatacce, abu ɗaya wanda a dalilinsa har ya fi ma ba annabin da ya ba malaman da suka yi wahala suka kafa addinin mu, ba mujahidan da suka zuba da jininsu suka shayar da ƙasar da jininsu addinin ya tsira, ba malaman da suka yi bauta suka girka ilimin suka kafa addinin ya kafu har mutum ya biyo cikin ya zo ƙasar gunsa. Dan ai bai ƙara sa Fatakwal ba, bai je Anambra ba, bai je Enugu ba, ya je mana ya kai musu failar can. Me yasa ya tsaya iya inda Shehu Usmanu ya nome ya sa taki, nan ya tsaya yana gayauna? Dan me bai ƙarasa da addinin inda ya tarar babu ba? Duk fairar tasa ta tsaya iya inda Shehu Usmanu ya dabdala, ya yi wahala, ya kafa addinin ya raya. Inda gu ɗaya da shi ya kai addinin a ƙasar kaf, muna tambaya a gaya mana ina ne. To wanda ko su ga wanda suka zama yaransa bai iya jawo su cikin musuluncin ba, a kiristan su ya tadda su, a kiristan su ya tafi ya bar su. Ko su ga wan yaransa su Kwame Nkrumah bai iya sa su musulunci ba, su Infiti bai sa shi a musulunci ba. Ina bakinan ai Allah ana magana Allah ba a maganar kowa. Wannan kuma ƙalubale ne za mu yi a rubuce, za mu yi zancen. Waɗannan tsofaffin su sani yanzu ba da yara da su za mu yi magana, su nemi littattafai kusa da su, magana tana ta wallahi. Za mu tattauna da su sosai, amma za mu kare janabin Allah. Ka tsaya abu ɗaya, duk wannan kurin da ihu da suke da ya yi wannan lamiyar ya ta zagaye-zagayen ne, me ya ce da London? Wa ma landunan abugi fa ba khayala. Inda abin da suke faɗa gaske ne, yadda ya faɗa kan landunan, yana nufin London, haba ɗauƙaddara ta ko ɗaukar ta hayalan zancen banza. Na je gari kaza, na je gari kaza, ban je London ba saboda garin banza ne. To ya aka rubuta masa tafiya neman magani hannunsu ya mutu a gunsu a garin banza. Iya nan amsa ta fito cewa ya kamata a hankali, ba fa duk abin da ke cikin waƙan nan ke sahihi ba. Kuma za mu biyo waƙoƙin, abubuwan da waƙi ya ƙaryata a waƙoƙin suna da yawa. Ga ubaringin, ina yadda aka bashi aka ce za ta haihu ko ɓari ba ta yi ba. Ina halittar, ina mun kashe wadda yar cikin sai ba ubaringin ko ɓarin wata ba ta yi ba. Kowa ya san wannan dukansu. Dan Allah ya nuna musu ƙaryar da'awar da suke da kallon da suke da waƙe-waƙen da suke a mirwaƙu duk ƙarya ne. Ya ba uba ringin ya ce za ta haihu, har ta fita daga gidan ba ta ko ɓatan wata ba. Ba mu biyo waƙoƙin, abubuwan da ya faɗa waƙoƙin da ba su tabbata ba suna da yawa. Ba ma ya ce ya lamunce ba, bara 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 ya bara, ko a addu'a ya sa har a waƙarsa yana son tsawon rai shekara daga kada ya mutu ƙasa da 90. Wannan har a waƙe-waƙensa yana ciki, ko kusa da 90 ɗin bai ba.
In yana kashe yana ya rayuwa yake roƙon Allah, habli Allahumma umran 90, Allah ya hana shi ya mutu a 75. Me yasa bai ƙara kansa 15 ɗin ba? Sai mun ɗauko waƙe-waƙen kuma za mu bi, za su ga irin abin da ke cikin waƙe-waƙen don mu kare girman Allah, za mu daka su. Kuma maganganu ne za mu yi su na ilimi, Allah ya fito da ku yi addu'a kusa littafi ya fito. An shigo gurin, an zo gun. Ila alƙari alkarimi.